Sai da ya zo mutuwa ya ganta muraran sannan zai bi ta. Wanda ya ganta tun yana raye ƙarar ƙibinta, kaga babu Allah ba za a amshi mashi ba kenan. Jama'a, kun fahimci abun ko? To yanzu nan a musulmi ma idan yana zunubi ya ƙi ya tuba, sai da ya ga an fara jan rashi zai fasa ci na tuba, a'a, Allah ya ce ba zai amshi wannan tuba wannan ba. Ina fatan fahimta. To shi ma ahlul kitabin da ya ga cewa zai mutu, ya ga gaske bari imani da Annabi Isa a bisa yadda yake a matsayin shi na bawan Allah, to shi ma ba za a amsa masa ɗin nan ba. Ko da ya imani da shi a lokacin ba zai mai amfani ba. Qala, sai cewa hadal madhhab azharu li'anna al-awwala yaqtassu al-kitabi alladhi yudriku nuzula Isa. Sai ce wannan fassarar to ta fi bayyana saboda mene? Waccan da muka gabata a farko ai ta keɓanci wanda ya ga Annabi Isa ne kawai, amma wannan fassara ta biyu ta shafi dukkan wani Ahlul kitabi. Yace wa zahirul Qur'an umumuhu fi kulli kitabin fi zamanin Isa wa qabli, cewa kuma zahirin Qur'ani na nuna umumi ne da dukkan wani Ahlul kitabi a zamanin Isa da kafin Annabi Isa din. Qala ulama, to wannan ita ce inda malam ya tike a kan wannan fassara din. Ina fatan fahimta. In mun fahimta kenan a dunkule, wannan aya tana da fassarori akalla da malaka guda biyu zuwa uku, amma akwai fassarori daban. Amma mafi rinjaye a bisa inda muka tike a nan cewa shine duk wani ahli kitabin da zai kwanta ya mutu, to sai Allah yana mai gaskiyar nan fa kiri da muzu. Ina fatan fahimta. Kuma sai ya so imani a lokacin, amma imanin ba zai masa amfani ba. Jama'a, na fata an fahimci wannan abu. Allah samu dace. Sai malam ce wal hikmatu fi nuzuli Isa, hikima wajen sauka Annabi Isa duna gairi min al anbiya, ba wani banda wani cikin annabawa, arraddu alal Yahudi fi zami annahum qatalu, shine mai da martani ga Yahuda suka ce sun kashe Annabi Isa. Kun san Yahuda a tunanin su sun kashe Annabi a mene Annabi Isa, har suna cewa wai sun kashe Annabi Isa dan Allah. To sai gashi kuma ya dawo. Ina fata kun fahimta. Sai zama kenan an mai masa da martani, an karyata su aikace. Fa bayyana Allah ta'ala kadhibahum wa annahu alladhi yaqtuluhum, sai Allah bayyana ƙaryarsu, kuma ashe shi Annabi Isa shine zai bi sai gididdibe su ya kakashe su. Aw nuzuluhu ludunu ajalihi lidfana fil ardi, wasu kuma suka ce a ma'anar sako shi a lokacin ya sako ne saboda minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, a nan ya zo ajalin su na rayuwa da aka ɗiba masa, ya zo ya kwanta ya mutu a bayan ƙasa. Id laysa bi makhluqin min at-turabi an yamuta fi ghairiha, don babu wani mahalukin da aka halitta ta baya zai mutu a wani waje ba ƙasar ba. Wakili suka ce kuma innahu da Allah lima ra'a sifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce ai ya roƙi Allah ne da ya ga siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Attaura, wa ummatahu, da al'ummarsa, an yaj'alahu minhum, cewa ya sanya shi ya zama cikin al'umma Annabi Muhammad din. Fastajaba Allahu da a'ahu, sai Allah ya samu shi addu'arsa, wa abqahu, ya bai shi hatta yanzila fi akhir zamani, har ya zama ya sauko ƙarshen zamani, mujaddidan lil amri Islami, da yan jaddada al'amarin musulunci. Fa yuwafiqu khuruj ad-Dajjal, idan ya zo sai aka cibir da fito Dajjal, fa yaqtuluhu, sai ya kashe annabi, ya kashe Dajjal din. Wal awwalu awjahu, amma malai ce fuska farko tafi cewa Annabi Isa zai sauko ne dan ya turmusa hancin Yahudawa da Nasara suke cewa suna bin sa da kuma suka masa ƙarya. Faɗin cewa ya roƙi Annabi Isa, ya roƙi Allah ya zama cikin al'umma da Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da isnadi shi ma zai abu ne mai kyau, amma babu wani isnadi malai kawo tabbatacce akan haka. Allah samu dace. Malam yana nuna mana ishara kan lokaci ya ƙure. Yau dai an ƙare akan wannan hadisin ƙwara ɗaya, kuma ba amma zo inda ake so a yi magana ba kwata-kwata. Allah samu dace. Abin da faɗa daidai, abin da za mu tsaya nan insha Allah. Abin da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu laifukan mu Allah ka yafe mana. Allahumma qassim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
Ka sa batir ne ko? Ai jibirin tun nake mai ishara batirin nan. Na ce ka so kwali kaman katon ɗaya ne ka aje. Au, ajirin ta.